Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kaicona, kashi na 10, na marubuciya Sadiya Sakna, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Murya Inna ji a bakin ƙofa, hakan ne ya sa shi ya tashi ya nufa ƙofa. Sai ya same ta ɗauke da kwano a hannunta, miƙa mashi ce tare da cewa, gashi na, amma iya ka san ka ne, don yadda na faɗa maka ban yi tuwo da ita ba. Idan kuma ka tura mata ta cinye shi kenan, kai ka sani, kuma dama karkace dan ita na kawo maka. A ina da kin bar shi, dama ni a koshe nake. To ita ma ashe ba ta da lafiya, to da na ji siyo mata magani sai na haɗo mata da shayi da biredi. Tana gama sha ma kuma har ta yi bacci. Kama baki inna ce tana sauraron bayanin Muntarin, sai da ya gama ta buga kafar ta ɗaya a ƙasa tare da cewa, lalle 'ya'yan yanzu sai a bar su. Wato ni ka raina wa hankali, saboda na hana ta tuwo shine kace bari ka siyo mata shayi ta sha ko? Anya kuwa ka taɓa siyo mini shayi da bani da lafiya? To na mutu ma mana, kai ina ruwanka? To wallahi ba za ta sabu ba. Ai za ka fita ka bar da ita a gidan nan, daga yau mun saka kafar wando ɗaya ni da ita. Tana gama fada ta wuce ta bar wajen tare da barin Muntari yana furzar da iska. Da safe tun kafin Sumayya ta tashi Muntari ya shirya ya fita bayan ya ajiye mata ɗumamanta da aka bashi. Dan inna ke kasa kasa ta ce ba za ta bata ɗumaman ba, sai dai idan yau ita ta mata tuwon to sai ta raba da ita. Kasancewar maganin da Muntari ya bata jiya akwai misa bacci, shi yasa bata tashi ba sai wajen ƙarfe 11. Bayan ta gyara fuskarta ta share ɗakin ta fito, ba da wanda suka fara haɗuwa sai Shema'u. Suna haɗa ido ko ta galla su mai yara tare da murguda mata baki. Ko kula ta Sumayya bata yi ba, don a ganin ta bata da lokacinta. Kwanan da yake hannunta na tuwo wanda ta fito da shi daga ɗakin ta kai inda ake wankewa. Yau ba kamar jiya ba, ta rintsa ido ta ci tuwon sosai. Na ita kaɗai ta san wahalar da ta sha jiya da ta ƙi cin tuwon. Wajen ta tara an wanke kwanukan tas, hakan yasa ta ɗauki sosanta ta wanke kwanon nata. Bayan ta gama ne ɗagowar da za ta suka haɗa ido da inna da ta fito daga ɗakinta. Tsugunawa ta yi tare da gaishe ta, ba ta wani amsa gaisuwar sosai ba. Ita ala dole ta yi fushi da Sumayya. Shiru suka yi, babu wanda ya ce komai, sai Shema'u ce ta kore shirin ta hanyar cewa, ni kuwa inna kamar leda biredi na gani a bayan ɗakin Muntari da kuma kwai. Saurin juyowa inna ce tare da cewa, ke yar nan har da kwai ma? Oh, inna baki gani ba ɗazu. Hanga inna, abubuwa da yawa sun canja fa rayuwar Muntari. Idan baki tashi tsaye ba, kina ji kina gani zaki rasa ɗanki. Gashi gaki baki isa da shi ba. Wa a gaban ki ma kenan, ina ga kuma an shiga ɗaki. Ji fa inda ya dinga wani kare ta da safen nan. Duk zugar da Shema'un take yi tana yi tana kallon idan Sumayya wacce ce kamar bata wajen. Tana kuma murmushin mugunta. Ita kuwa inna da abin da Shema'u take faɗa hawa take yi tana zama daram. Kallon Sumayya inna ta yi cikin tunzura ta ce, bari ki ji na faɗa miki yarinya. Ba za ki zo har cikin gidana ki mallake min yaro ba a gabana kuma, haba mana, ni abin ya ɗaure min kai. Muntarin da na sani a baya ba shine na yanzu ba. Duk yaro ya biya susuce a kanki. Kuma daga yau ke zaki dinga tuwon gidan nan. Awarata kuwa kullum ke zaki dinga ɗora min, idan kuma kin ga ba za ki iya ba, ga hanya nan ki koma inda kika fito. Duk ranar da kika yi tsallaken aikin ki kuwa to ba ki da abinci a cikin gidan nan. Haka inna ta gama faɗan ta, Sumayya tana jin ta har sai ta gama. Aikin awara su inna suka fara tare da Shema'u tana daga baranda ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya tana kallon su. Mintuna bayan mintuna sai wayar ta yi ringin, an kira ta sai ta ɗauka ta amsa, wani ta yi tsaki wani kuma sai ta kashe wayar. Haka ranar ma Sumayya ta niki aikin awara kamar na jiya, don ma yau da dama tunda ba ta jin yunwa tunda ta ci abincinta. Da rana ta yi fargaba ta fara yi na tuwon da za ta yi a ranar, don bata ma san yadda ake yi ba bare ta san ta inda za ta fara. Da aka yi la'asar kuwa ta je ta ɗauko tukunyar tare da hura wuta. Shi kansa wajen hura wutar sai da ta yi da gaske tukunna ta samu ta kama. Ɗora tukunyar tuwon ta cika ta da ruwa ta fara izawa. Tana cikin yi har ta tafasa. Ɗaki inna ta nufa tare da tambayar ta garin tuwon. Buhun garin inna ta miƙo mata da kuma kwanon awo. Gashi nan ki auni kwano 2 ki tankaɗe shi, kar kuma ki kuskura ki ƙara daga kwano 2. Tana gama faɗa mata sake shigewa ɗakin. Ita dai Sumayya ko magana ba ta yi ba. Idan ta sake ɗiban inda ta sake ɗiban ta ce to kuma ina za ta kai shi?
Jikinta butu-butu da gari kamar mai tashi. Kamar mai tashi haka ta butu-butu saboda tankaɗen ma bata iya shi ba. Tana cikin tankaɗen ne Shema'u ta shigo, ta dawo daga tallan awararta. Shegewa ta da dariya ganin abin da Sumayya take, sai faɗa suke yi ta da garin tuwon. Ɗakin Inna Shema'u ta shige, sai kuma gata ta fito a hankali kamar mai sanda. Wayar da ta fita ya karama ta danna kira tana cewa, "I ka shigo yanzu nan." Sumayya bata ji me aka faɗa daga ɗaya ɓangaren ba, daga nan ta ajiye hotunan awara tare da fito da kuɗin cinikin. Ƙirga su ta yi ta waruwan ta tusa a ƙugunta. Bayan mintuna da yin wayar ta ne wani gardin saurayi ya shigo gidan, ya yi aski irin na 'yan iskan nan. Shema'u ce ta saurin jan hannunsa tare da nuna mishi wani ɗaki a can gefen gidan. "Yi sauri ka shiga wancan ɗakin ka jira na a ciki, ina zuwa. Inna tana bacci, na san ba ji za ta yi ba. Kar ka damu, ba kowa a gidan, in ya so idan dare yayi kowa yayi bacci sai ka tafi." Duk magana da suke yi ƙasa ƙasa suke yi saboda kar Inna ta ji su. Sai da Shema'u ta tabbatar saurayin ya shige ɗakin kafin ta rabka wa Inna kira. Fitowa Innan ta tana amma ko da babu dan kwalin da yake hannunta ta ɗora tare da cewa, "Ke Ma'u, menene aka kike wannan kiran kamar wata yarinya? Yaushe kika dawo? Kin siyar da duka awaran ko da saura?" "Dan na siyar, gashi kuɗin, amma wasu sun bata a cikin kuɗin. Dan ciki na ne yake ciwo. To da ina kwance ne wasu suka yi min sata." Wani cewa ce kamar mai shirin zubewa a ƙasa saboda tsabar munafunci. Sauran karɓar kuɗin Inna ce tare da ƙirga tana cewa, "Ayya, sannu. To ya jikin naki? Ki shigo ɗaki ki kwanta, bari na je na dubo su DJ. Sai su zo su sayo miki magani ko?" "Ai Inna, ki bar shi, bari na je ɗakin Dauda na kwanta. Ya ɗan lafa min, kar ki bari kowa ya shigo don bana son a dame ni." To, Inna ta ce tare da sake cewa, "Allah ya sauwaƙe." Haka ba kunya ba komai Shema'u ta kama hanyar ɗakin da ta kirawo da na Dauda, inda saurayinta yake jiranta. Jijjiga kai Sumayya ta tana jinjina wannan al'amari da ta gani. Wai ba ma namiji ba, har mace za ta iya kawo saurayi gidansu su baje tsiyarsu, wannan wani irin zamani ne? Haka dai ta ci gaba da cakuɗa tuwon da take yi don ita wannan shine babban aikinta. Lokacin da ta zo tuka tuwon, da ƙyar ta tuka shi, duk kulli duk yayi kulli, miya kuwa ruwanta kawai ta zuba mata da ajini moto, sai kuma kuka da kalwa. Sai yanzu ta gane dalilin da ya sa miyar ba ta da daɗi, ashe dan babu kayan haɗi ne. Bayan ta soke tuwon ne ta kira Inna ta faɗa mata ta gama. Banda ciwo babu abin da bayan ta yake saboda bata saba ba kwata-kwata. Babu ko sannan haka Inna ta balbale ta da masifar ganin yadda tuwon ya kulli. Ita dai bata ce komai ba, duk kuwa da yanda ta ji haushin zagin da Innan ta yi mata. Dan iyayenta ma sai da ta zage su tas. Wani kwano ta ɗauka ta zuba wa Sumayyan a ciki tare da miƙa mata tana mita. Karɓa ce ta nufi hanyar ɗakin su, zuwa lokacin an yi sallar magarba. Har sannan Shema'u ba su fito ba ita da saurayinta daga ɗakin, a cewar ta ba ta da lafiya. Har ta kusa shiga ɗaki sai kuma ta dawo da baya ta nufi ɗakin da Shema'u suka shiga. Kara kanta ta bakin ƙofar tana jin me ake cewa. Banda wani irin abu da take ji na alamun aikata masha'a suke yi, babu abin da take ji. Tunani Sumayya ta fara yi, can wata dabara ta faɗo mata. Ɗakin Inna ta yi da gudu kamar an jefo ta, tur suka yi da Inna wacce take zaune a tsakar ɗaki tana ƙirga kuɗin sana'arta. Ɗagowa ce ta kalli Sumayya tare da cewa, "Menene kuma kika damu? Ko bai ishe ki ba ne?" "A'a, dama Inna, Shema'u ce take wani irin nishi da ihu a ɗakin da take kwance. Shine na zo na faɗa miki, duba ki gani ko ciwon ne ya takura mata." Tun kafin ta ƙarasa Inna ta tashi firgigi tare da nufa hanyar ɗakin Daudan. Inna tana zuwa ba ta wata wata ba ta banka da ɗakin ta shiga. Dawowa ce da gudu daga ɗakin tare da rabka salati. Muntari ne da ya shigo ya zo wajen yana tambaye su me ya faru. Duk maganar da yake yi Inna bata kula shi ba, sannan bata daina salatin da take ba. Sai daga bayan ta ce, "O ni diyar tasu, me zan gani a wannan duniya? Shema'u, Shema'u, abin har ya kai haka?" Ganin ba za ta yi musu bayani ba ne ya samu tare shi ma shiga ɗakin. Sai dai shi ba fitowa ya ba. Saurayin ya hau da duka kamar an aiko shi. Da ƙyar samu hanyar da ya samu ya fice daga gidan da gudu. Inna kuwa burgima ta fara yi a tsakar gidan, tana kururuwa kamar 'yan bori, tana, "Wayyo Allah, na ga ta kaina Shema'u. Shema'u ta kashe ni a rayuwar nan, me zan gani ni kursiya, me zan gani? Shema'u, gadi har gidanku ki sa uwarki ta yi mugun gani." Muntari ne ya tsuguna tare da rirriƙe Inna wacce ta yi turbuɗi turbuɗi a ƙasa. Hannunsa ta bige tare da ci gaba da abin da take yi. Tarko-tarko suka yi su da Sumayya suna kallon kallo, har da Shema'u wacce ta saka kayanta ta fito daga ɗakin tana sunkuyar da kai.
Nuna ta inna take da yatsa tare da cewa, shegiya annamimiya, saboda tsabar ke karuwancin naki yafi na kowa, har gardi kika shigo min da shi gida saboda ba za ki iya haƙuri ba ko? To wallahi kafin ki jawo min abin kunya gwanda ne auren ki na huta. Nan da kafin azumi ki ce ya turo iyayensa wajen kawun ki dan Ladi, idan kuma ba haka ba ko ni ko ki a gidan nan, shegiya Harija kawai. Duk tsine-tsinen da take yi babu yanda Muntari bai yi da ita ba akan ta shiru, amma ta ƙi yin shiru sam, sai da ta mai isar ta kafin ta yi shiru tana mai da numfashi. Yaran gidan ne da suka dawo daga yawon su suka taru suka tsira wa inna ido, ganin ta yi fitu-fitu da ƙasa tana zaune da ram. Ganin abin ya fara yawa ne samun tare saurin ɗaukar ta tare da nufar ɗakin ta da ita, dan shi ma abin ba ƙaramin ɓata mishi rai ba. Bayan ya kai ta, Shema'u na tsaye sai jin ƙarar bulala ta ta ko ina. Ihu ta fara yi tana kiran inna tare da nufar ɗakin ta. Inna tana jin ta ta yi ɗakin ta, ta sauri ta saka sakata. Sai da Muntari ya mata duka dan kanshi ya rabu da ita, ya jefar da bulalai ya fita daga gidan gabaki ɗaya. Sumayya tana zaune a cikin ɗakin ta sai ga Shema'u ta shigo, bakinta sai zubar da jini yake. Tofar da yawon ta yi a cikin ɗakin nata tace, na san ke ce kika faɗa wa inna abin da yake faruwa. To burin ki ya cika, kin haɗa ni da ita, sai dai ina so ki sani baki ci bilis ba, bashi kika ɗauka. Dan ki saka a ranki tamkar rashin zaman lafiya a aurenki kika saya. Dan abin da zan yi miki sai ya fi nawa, kuma mu zuba ni da ke a cikin gidan nan, kafin na tafi zaki ga abin da zan yi. Tana gama faɗan hakan ta juya ta bar ɗakin Sumayya. Sumayya jijjiga kai ta yi, dan ita har ranta ba dan a kama ta ce mata ba, ta yi ne dan a san halin da take ciki a yi maganin abin, sai dai ga kuma yanda abin ya kare. Allah ya tsaya, Allah ya tsayar da abin iyanai shine fatanta, amma ba fatan da Shema'u ta mata ba. Da safe da wuri Sumayya ta tayi ta share gidan ta sai wanke wanke kafin ta koma ɗaki. Dan in na kam ko fitowa tsakar gidan bata yi ba. Tun shigar ta ɗaki jiya, yau babu sana'ar safa, haka ta rana ma. Sai dai kowa ya san yadda zai yi a gidan. A zaune Sumayya take ta yi tagumi kamar mai zaman makoki. Jin gidan yayi tsit kuma da a sanadinta hakan ya faru. Duk da ta san ba ta da laifi, amma sai da ta ji wani iri kan abin da ta yi din. Dumamanta ta ɗauka ta ci kafin ta koma ta ɗan kishin gida kan gadon nasu. Abin da ya faru a gidan su Sumayya har ya fi wata yana dosan shirin yin wata 2, amma har yanzu inna bata dawo normal ba, bare kuma uwar gayyar. Dan yanzu ta daina zuwa tallanta, Dija ke dorawa kaɗan zuwa bakin ƙofar gida. Yanzu ya abincin dare kawai ake yi, na rana kowa ya san yadda zai yi da kanshi. Muntari ba a fi sati ɗaya ba da ya siya mata ɗan shayi, daga baya ya daina, a cewar shi za ta cinye mishi jarin ɗan shagon da ya buɗe a ƙofar gidansu, duk da shi ma cinyewar yake da kanshi. A tsakar ɗakin nasu ta baje ala dole ita shan iska take yi saboda zafin da ake yi. Yunkurawa ce a hankali zuwa bakin ƙofar ɗakin nasu. Ta mayar da dukkunin gyaɗar da aka siyo mata. Kuskure bakinta ta yi kafin ta da ɗakin ta zauna tana mai da numfashi na wahala. Baccin wahala ne ya ɗauke ta, sai can wajen magariba ta samu ta tashi ta sallah. Tana kan sallayan Muntari ya shigo gidan yana ta mita. Wani mutum ya sayi garin shi bashi, har yanzu bai kawo kuɗin ba. Juyawa ta gefen shi bayan ta yi sallama ta yi mashi sannu da shigowa. A daƙile ya amsa ransa ba ta dan ya san idan ta kula shi a kwanan nan to so take ta tambaye shi wani abun. Kamar kuwa ya shiga zuciyarta ya ji ta ce, "Baban DJ, dama ina son zuwa asibiti ne, tun jiya nake amai, ga kuma marata da na ji tana ciwo." Amma zance kike yi ko shi yasa na jikin ce mini wani baban DJ? Ai da mun tare zaki ce. Yanzu dan kawai baki jin daɗi sai na baki kuɗi ki je asibiti saboda ke ce yar gwal ko? Amai kam ai zai tsaya, ciwon ciki kuwa ki sha kanwa, inna tana da kanwa, ki karɓa a wajenta. Yana gama faɗa ya tashi zai fita. Sumayya ta buɗe baki za ta ce wani abu. Ya saurin katse ta tare da cewa, kin ga dan Allah kar ki dame ni. Na san ba zai wuce ciki ne da ke ba kike wannan laulayin. Don haka na faɗa miki abin da yake damun ki ma, kada ki wahalar da kanki. Idan kin ga zaki haife shi, ga waje nan sai ya zo ya ci uwar da zai ci. In kuma zubar da shi zaki kamar yadda na taimake ki a ranar farko, shi ma ga waje na. Dan yanzu babu ruwana da ɗan da zaki haifa. Iyakaci ne mishi suna shikenan, daga nan mun rabu. In namiji ne, idan ya girma ya wuce almajiranci wajen yayansa. Dan Allah ya ga ba zan iya wahala ba, ni ma na ji da kaina.
Yana gama faɗin hakan ya sa kai ya fice abinsa ya bar ta nan a kwance. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.